بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko mu sake dawowa da ku domin ci gaba da karatun da muka fara na ilimin usulul fiqh. Mun yi karatu har zama 30 akan littafi na Matnul Waraqat a cikin ilimin usulul fiqh, wato littafin nan na Imamul Haramain, wanda muka yi isti'ana da littafi wato sharhinsa na Qurratul Ain fi sharhi Waraqati Imamul Haramain na al-Imam al-Juwaini, wanda sharhin nasa shi kuma na al-Imam al-Hattabi al-Maliki. Yau kuma ci gabanmu zai zo ne daga cikin littafi mai suna Usulu Madhhabil Imam Malik, wanda wani babban malami Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Kaf al-Mahjubi al-Wallati al-Shanqiti ya rubuta shi. Wannan littafi za mu zo mu yi muƙaddima mai wadatarwa a kansa, amma dai a taƙaice za mu so mu fara da muƙaddima a kan menene wannan maudu'i na usulul mazhabil maliki, me ya ƙunsa, me za mu ji a ciki. Da farko, saboda ɗabi'a na malamai ya saba ko sun saba da duk in za su yi magana akan wani abu sai sun yi bayani a taƙaice akan wannan abin menene shi, domin in aka san shi a dunkule za a fi gane shi a fassale ɗin rarrabe. Da farko, usulul mazhabil maliki. Menene usulul mazhabil maliki? Abinda ake nufi da usulul mazhabil maliki shine wato wasu hujjoji da yake za mu bi ɗaya bayan ɗaya, kalmomin nan za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ga me suke nufi saboda mu san ina wannan abin ya dosa. Amma a taƙaice, usulul mazhabil maliki yana nufin wato menene abin da mazhaba ko malaman mazhaban malikiya suke gani shine hujja, shine abin dogaro. Dukan mu kowa duk musulmi ya sani babban abin dogaro ga dukkan musulmi shine Alkur'ani mai girma. Anan ake ciro hukunci, a nan ake kafa hujja. To sannan kuma daga wannan alkur'anin, wato Alkur'ani mai girma din yayi mana ishara zuwa ga wasu abubuwan da su ma abin dogara ne, kamar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ijma'in malamai masana, kamar kiyasi daga Alkur'ani da hadisi ko daga ijma'i din ma. Hakanan aka zo aka kawo wasu ma daban-daban irin su almaslahal mursala, saddu dhara'i da sauransu, wanda wasu suna ganin cewa hujjoji ne, wasu kuma suna ganin ba hujjoji ba ne. To an yi saɓani a nan, menene hujja, menene ba hujja ba, bayan wannan almuttafaq alaiha waɗanda suke guda huɗu. To wannan fanni abin da zai koyar da mu shine ya koyar da mu menene madogara a wajen malaman mazhaban malikiya, saboda tuhuma ya yi yawa ƙwarai akan daga wasu waɗanda suka ɗan fara buɗe littafi suna karatu, suna ganin sun san wani abu, suna cewa a bar mazhaba, a bar ƙalawa ne, a bar ƙalawa ne, a koma a riƙe qala Allahu wa qala Rasul, saboda Allah shine mai Alqur'ani, shine mai wanda ake bautawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo ya koyar da mu yanda ake bauta. Saboda haka mu bar maganan Imam Malik, mu bar maganan Imam Shafi'i, kawai mu ɗauki maganan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ilimin zai warkar da mu daga wannan cutan, mu gane cewa in mun ɗauki maganan Imam Malik, ba mun ɗauki maganan Imam Malik saboda shi ne wannan bawan Allah da aka haife shi a garin Madina ya kaza ya kaza ya kaza ba, a'a, mun ɗauki maganan shi ne saboda shi ma ya ɗauko ne daga Alƙur'ani mai girma, kuma mun sani ya fi mu sanin wannan Alƙur'anin, ya fi mu sanin wannan hadisin. Wanda wannan yana daga cikin abubuwa masu ɗan tsara'if da ake hikaitowa a irin wannan, shine wata mata aka ce ta je wajen wani malami tana neman fatawa, wani malami irin wa'innan malaman wanda suke cewa a bar mazhaban Malik, a bar mazhaban wani da wani. Take ce masa, da Allah ina neman fatawa ne akan hukuncin wanda ya aikata kaza, mene hukuncinsa? Sai ya ce mata, to in baki fatawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko in baki fatawan Imamu Malik? Sai ta ce, a ka bani na Imam Malik. Sai ce, subhanallah, A bar Annabi a koma ga Imam Malik? Sai ta ce a'a, ai na Annabin sallallahu alaihi wasallama nake so, na kuma san Imam Malik ya ga wannan, to kuma na san Imam Malik ya fi ka sanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. To wannan shine abin da muke son magana akai. Saboda haka yanzu za mu ɗan yi magana akan kalmomin nan, usul, al-madhhab, al-maliki. Da farko kalmar usul abin da take nufi mun riga mun yi a cikin farko-farkon karatunmu na ilimin usulul fiqh sanda muke karatun matnul waraqat. Amma a taƙaice akwai ma'ananta na lugha, akwai ma'ananta na istilahi. Usul abin da yake nufi shine asalin abu, asulla na abu, madogara, wato inda aka ciro abubuwa. Ma minhu shay'u a wani tarifi, wani kuma tarifin ya ce ma buniya alaihi shay'u, da sauran tarifat wanda mun gabatar da su kuma mun yi faɗi munakashat ɗin da ke cikin su. Shi ko kalman al-madhhab, al-madhhab kalma ce wacce ta samo asali daga zahaba yadhhabu, wanda kuma an sata a wazani na maf'alu. Kuma maf'alu, inda za mu shiga ilimin lugha, ilimin sarfu, za mu ga cewa malaman lugha suna faɗin cewa idan kalima ta zama ta zo ana ce ma wannan mazhab maf'al ɗin nan masdar, masdar al-mimi, al-masdar al-mimi. Shi kuma al-masdar al-mimi yanda ake samo shi ya zama a wazanin maf'alu, to shine idan ya zama thulathi ne, dama ba a ism masdar ba a fitar da shi sai daga thulathi. Sannan kuma thulathi ɗin nan ya zama ba maksur al-ain ba, ain ɗin tsakiya ɗinsa ba maksur ba ne, kaman a wajen mudari nake nufi, kaman kasara yaksiru, wannan ba za a ce masa maf'alu ba, sai dai a ce maf'ilu, maksiru. Hakanan ya zama kuma ba wawiyal ain ko mu'tallal lami ba, wato ƙarshensa ba mu'tal ba ne, ba irin su waƙa yaqi, wa'a ya'i, zana yazni da sauransu, ba irin su ba. To idan aka sami fi'ili ya zo a wannan wazanin na maf'alu, sunansa masdar, almasdar mimi. Shi kuma almasdar mimi abin da yake nufi ɗayan biyu ne, ko dai ka ɗauke shi akan cewa masdar ɗin ne, wato kawai kamar a ce zahaba mazhaban, ya tafi tafiya, ya tafi tafiya, ko kuma ka ɗauke shi akan cewa mawdi' ne, kamar ismul makan ne, wajen yin wannan abin ne. So idan ka ce zahaba mazhaban akan ma'ana na biyu, zaka ce to ya tafi wani waje da yake son tafiya. To a wannan zaka iya ɗaukan mazhab na malamai ma akan haka. Shin mazhab tafiyan Imamu Malik, tafiyan Imam Abu Hanifa, ko kuma matafiyansa inda ya tafi ɗin, duka wa'annan za su iya ɗauka. Al-maliki kuma ana nasa, wato mazhabul maliki abin da ake nufi da shi mazhaba na al-Imamu Malik. Al-Imam Malik ba sai mun yi magana mai tsawo a kansa ba, an san shi kawai. Huwa Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Ghaiman ibn Amr ibn al-Harith ibn Amr, afwan. Shi kuma al-Imam Malik shine Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Julayth ibn Ghaiman ibn al-Harith ibn Amr, wa huwa dhu Asbah al-Asbahi al-Madani al-Imam. Al-Imam Malik kenan, wanda an haife shi a riwaya mafi inganci a shekara ta 93, ya rasu shekara ta 179. Al-Imam Malik ba sai mun tsawaita cikin bayaninsa ba, kowa ya san shi, kowa ya san imamansa da jalalansa. Abin da ya fi muhimmanci shine mai magana akan menene mazhaba, saboda mun faɗi akan ma'anansa na lugha ne kawai. To amma a wajen malamai din idan suka ce mazhaba, me suke nufi da shi? Mazhaba shine matafiyar wani daga cikin malamai mujtahidai. Mujtahidi na aka faɗi kalmar mujtahidi ana nufin wanda ya kai wani ƙololuwa ne a ilimi. To mazhaba matafiya na tunani na mahangansa ga Alƙur'ani da hadisi akan wata fatwa, akan wata matsala ijtihadiyya, akan matsala ijtihadiyya. Wannan kalmar tana da muhimmanci, matsala ijtihadiyya. Ba wai kawai a kowane matsala ne za a ce mazhaban wane, mazhaban wane ba, a'a, sai idan ana magana akan matsala ijtihadiyya. Abinda kuma ake nufi da matsala ijtihadiyya shine matsala wacce za a iya yin saɓani akan ta, wato laysat nassan qat'iyyan, ko kuma a ce laysat qat'iyyat dalalati wala qat'iyyat thubut.
Zuwanta ba qat'i ba ne, haka nan kuma ma'ananta ma ba qat'i ba ne. Za a iya bincike a ce tana nufin kaza ne ko tana nufin kaza. To idan haka ya faru, ana cewa to akwai mazhaban wane, akwai mazhaban wane. Amma idan abu ya zo ainihin shari'a ne, qat'iyyat thubut ne, qat'iyyat dalala ne, irin wanda ake cewa al-ma'lumu min ad-din bi darura ne, to wannan ba maganan mazhaba ko ba mazhaba ba. Ba zai yi ka ce wai mazhaban Imam Malik shine sallah wajibi ba ne, ba wannan magana. Sallah wajibi ne ba maganan mazhaban wane ba ne ko wane. Wannan shine ainihin shari'a. Wannan a taƙaice shine abin da ake nufi da mazhaba. So usulul mazhabil maliki idan aka ce, ana nufin madogara na mazhaban malaman na mazhaban malikiya, menene a ganin su hujja ne, menene a ganin su ba hujja ba. A yanzu za mu shiga mu gani a wajen malaman malikiya menene mazhaba, ai menene wayannan usul din, wanda shine abin da wannan littafin namu zai yi magana a kai, usulul mazhabil maliki, wanda na ce al'allama ibn Abi Kaf ya rubuta. To an yi rubuce-rubuce da yawa akan mazhaban malikiya. Wasu sun yi rubutun ne sun saƙa shi ne a cikin littafinsu da ke magana akan mazhaban malikiya, wasu kuma a cikin littafin da ke magana akan usulul fiqh, wasu kuma a cikin wasu munasabat, wasu kuma sun keɓance wannan fanni da rubutu kamar littafin da za mu karanta. A cikin waɗanda suka yi magana akan wannan akwai manya-manyan malamai irin su al'allama ibn al-Qassar al-Maliki, ya yi rubutu, ya yi magana akan wannan, kuma ya faɗi yawan usul na mazhaban malikiya a wajensa. Akwai irin su al'allama ibn al-Arabi al-Maliki, akwai al-Qadi Iyad, akwai Abul Walid al-Baji, akwai sauran malamai da yawa. Kowa kuma sun yi saɓani akan, misali Ibn al-Qassar yana cewa usul na mazhaban malikiya guda shida ne a wajensa. Ya kawo su: alkitabu wa sunna wal ijma' wal qiyas wa amalu ahli Madina da sauransu. Al-imam Ibn al-Arabi shi kuma ya ce guda tara ne, wanda ya kawo su a cikin Alqabas fi sharhi Muwatta al-Imam Malik ibn Anas, sharhin sa na Muwatta ƙaramin, yana da sharhi guda biyu ko, akwai al-Masalik, akwai Alqabas. To a cikin Alqabas din ya kawo, kuma ya kawo ya saba da wasu da yawa. Shi kuma wannan Alqadi Iyad ya ce guda huɗu ne. Akwai alkitabu wa sunnatu wa amal ahli Madina wal qiyas. Bai ma kawo ijma'i ba, ijma'i kawai ya sashi a cikin ijma'u ahli Madina ne, tunda idan an yi ijma'in al'umma kamar ahlul Madina su ma sun yi ijma'i. Sannan akwai waɗansu waɗanda sun ƙara abubuwa da yawa akan wannan, kamar misali al-imam Shahabuddin Ahmad ibn Idris al-Qarafi a cikin littafinsa Tanqihul Fusul da Sharhu Tanqihul Fusul din ya kawo, ya ce guda 19 ne, ba guda tara da Ibn al-Arabi ya faɗi ba, ba guda huɗu da Qadi Iyad ya faɗi ba, ba guda shida da Ibn al-Qassar ya faɗi ba, ba wasu abubuwan da wasu suka saba ba duka. Shi ya ce guda 19 ne, kuma ya kawo su, ya ƙara wasu abubuwa da yawa a ciki. Za mu zo idan muka zo baitin da ke magana akan wannan abin, inda malamin ke cewa adillatul madhhabi madhhabil aghar malikin al-imami 16, za mu ɗan ƙara bayani akan wannan insha Allah. Sannan shi malamin da ke wannan, wanda ya rubuta wannan littafin, ya ce guda 16 ne. To akwai waɗanda suka saba, amma abin da ke kawo saɓanin gaba ɗaya wato abubuwa ne daban-daban. Abu na farko, Imamu Malik ba shi ya zo ya ƙidaya ya ce ga adilla na mazhabana ba. Malaman almajiransa ne da almajiran almajiransa su ne suka zauna suka karanci mazhaban nan nasa, suka yi istinbatin waɗannan suke ganin su ne hujjojin da Imam Malik ke dogara a kansu. Dalili na biyu da ya kawo wannan saɓani shine yanda mutum wani yake ganin abu hujja ne, wani yana ganin ba wannan abin ba hujja ba ne. Sannan abu na uku, wasu suna ƙunshi abubuwa cikin wasu. Misali, wani zai ce alkitabu wa sunnatu wal ijma'u wal qiyas, wani kuma zai ce a'a, ba haka ba ne tsarin, nassul kitabi, zahirul kitabi, mafhumul kitabi, dalilul kitabi da sauransu. Alkitab ɗin kaɗai guda ɗaya sai ya zo ya rarraba su filla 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 filla. Maimakon ya ce Ƙur'ani kaɗai da sunna da biyu kenan, sai ya ce a'a, a cikin Alƙur'ani akwai az-zahir, akwai annasu, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, dukansu sai ya raba su a matsayin hujjoji. A nan za mu tsaya a karatunmu na yau. Karatu na gaba insha Allah za mu ji bayani akan mawallafin wannan littafin da kuma takaitaccen bayani akan littafin, sannan mu shiga karatu cikin wannan littafi insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.